Su kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa da kuma ilmantar da ku kan al'amuran da ke kai komo a cikin ita wannan da'ira. Wanda a wannan karo komar mu ta yi mana kamu na guda cikin fitattu a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Abdallah Amdaz da aka fi sani da Excellency. Za mu tattauna da shi kan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasa, idan hali ya yi siyasar jihar Kano da kuma masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da a yanzu su ma suka ɗauki wani gabari na tallata 'yan siyasa a ciki da wajen Najeriya. Excellency Abdallah Amdaz, a madadin masu kallon mu muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwa Rano, kamar yadda aka saba. Don Allah a biyo mu. To Excellency, bari in fara da kai akan abin da ya shafi siyasar ƙasa. Halin da ake ciki yanzu, jam'iyyar APC ita ce take mulkin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kuma salon mulkin da ake tafiyarwa, ana samun da yawa daga cikin 'yan ƙasa da suke jin cewar ba a tafiya daidai. A yayin da a gefe guda ake samun da yawa kuma daga cikin masu kare manufofin gwamnatin suke jin cewar ana tafiya a daidai. Hasali ma ba a taɓa samun zakakurin shugaba da ya saita Najeriya irin Tinubu ba. Menene ra'ayin Abdullah Amdaz kan kamun ludayin mulkin jam'iyyar APC zuwa yanzu?
To, da farko ni dai zan fara da addu'a.
To.
Duk wanda yake ji a ransa cewa irin karin da ake wa talakawan Najeriya, irin mulkin da ake musu, da irin tafiyar da mulkin da ake musu, da irin tsarin da ake shugabantar da su daidai ne, to Allah ya kai mai irin wannan daidai din har ga dabbacinsa.
To.
Idan har yana ji abin da ya shafi tsaro da lafiyar talakawa da yanayin tattalin arziki da komai lafiya ne, to Allah ya azurta shi da wannan lafiya har gadon baccinsa.
Me yasa
Duk mutumin da ke da cikakken hankali, yake da ƙwaƙwalwa cikakkiya wadda ba ta da cuta ta taɓin hankali, baya da cuta ta son zuciya, baya da cuta ta gudun gaskiya, in ya kalli ko yanayin titunan mu yanda ake rayuwa, ya san ba lafiya normal muke ba. Duk inda zaka kana fargaba, duk abin da zaka ci kana fargaba. Lokaci ne da ya kamata ita gwamnati ta duba wannan abun. Kamar yadda nake faɗa kullum, ni ban da adawa da wata jam'iyya ko wani ɗan jam'iyya, amma ina da adawa da mutumin da ya gaza yin aikin da aka zaɓe shi dan yayi. Burinmu shine duk wanda aka zaɓa ya alkawari ya cika wannan alkawarin. Idan bai cika alkawarin ba, mu wakilan al'umma ne. Me yasa muka zama wakilan al'umma? Muna da mutanen da suka yi imanin cewa suna da goyon bayan soyayyar da suke mana, muna da goyon bayan soyayyar da suke mana. Shi kuma masoyi kullum burinsa abin da yake so ya gani shine daga masoyinsa ya nuna masa kishi da ƙauna da damuwa da halin da yake ciki. Wannan yasa muke kiran waɗanda Allah ya ɗora nauyi na ƙasar, nauyi na al'ummar ƙasa a gare su, cewa su manta da maganar da makusantansu suke ce musu ana zaune lafiya, suna yin daidai, suna gamsar da al'umma, su karɓi maganar cewa da muke gaya musu ba su yi daidai ba, suna da kuskure na kasancewa su 'yan adam, su gyara. Ba mu da kwaɗayi da damuwar cewa sai sun sauka daga mulki, sai sun rasa damar da suke da shi, ba shi ba ne damuwar mu. Idan za su gyara, kullum ina faɗa a gyara, kuma su shekara 1000 suna mulki bai dame mu ba. Idan wanda yake kai zai kawo mana tsaro, zai kawo mana tattalin arziki, zai kawo mana kwanciyar hankali, za a samu arziki, za a samu nutsuwa, al'amura na ƙasa da tattalin arziki na ƙasa zai haɓaka, fetur zai yi sauƙi, abinci zai sauko, manoma su samu damar kiwo, al'umma samu tsaro a gidajensu da garuruwansu. In ya fara mulki daga yanzu har Mahadi ya bayyana, har Yajuju Majuju zo yana mulki, ina ruwan shi?
Ba ku da damuwa.
Ba mu da damuwa da shi. Amma idan ka gaza, ba za ka iya ba, ka ji a ranka ba za ka yi ba, daga yanzu da nake wannan magana, in ka ga wannan bidiyon ka sauka.
Shi mai mulki kenan.
Kowaye shi. In kuma ka ji a ranka ba za ka sauka ba, to ka shirya da adawan mu, da adawa ta masu hankali, da adawa ta mutanen da suke ƙaunar Najeriya fiye da ƙaunar da suke maka. Dan kai ma'aikaci ne a Najeriya, biyan ka ake albashi kai aiki. Shi yasa nake da wata ɗabi'a. Idan ka ga na yaba maka, yabawa ce haɗe da yi maka murna cewa ka sauke nauyin da Allah ya sa ka sauke. Domin ni ba karan wani ba ne ba da zan je in wannan haushi, in wancan haushi kawai dan ya watsa min tsaba ko dan ya ban kashin tsotsa.
To.
Ni ina da ra'ayi na wani kaina da nake ganin cewa duk shugaba ya kamata ya san me yasa aka zaɓe shi.
Amma wannan lafazin naka na kai ba karan wani ba ne, anya ba harbin iska ba ne ba, ba wasu ake gaya ma?
Wallahi dan uwa Rano, idan harbin iska ne, mutum ya ɗauke shi harbin iska, ya je can ya harbi harbin iskarsa. Idan ya ji zafi ma ya rungumi transformer ta fashe da shi, ni babu ruwana. Ni abin da na fahimta shine dan ƙasa ne ni, ina da cikakken yanci kamar yadda kowa ke da cikakken yanci nasa. In faɗa abin da nake so wanda ya daidai da tunani na da tunani na masu hankali a irin mizanin da na ɗora shi.
To amma mun kalli mulkin da ake yi din, rawar da gwamnati take takawa da irin kuɗaɗen da ake kashewa musamman wajen fannin tsaron al'umman nan. Bai cancanci a ce an jinjina wa gwamnatin boko la'akari da irin yadda shugaba Tinubu kullum yake kasa nutsuwa, har kasa bacci ma yake wani lokaci?
Dan uwa Rano, wallahi abun kunya ne ma a zo ana irin wannan maganan a social media.
To.
Abun kunya ne. Duk wani mai cikakken hankali
Hujja.
da tunani ya san da cewa ta wasu ɓangaren an gaza, ta wasu ɓangaren an yi daidai. Ta ya za ka zo ka gina gidanka da kanka, ka auro mata ka saka, ka haifi 'ya'ya, ka ci da su, ka ba su tarbiyya, kana zaune kana kallo wani ya rusa maka tarbiyyar su tsawon shekara 15, kuma a cika kasa maganinsa?
Me wannan misalin Mm-mm.
Ka fahimci abin da nake nufi? Ta yaya za ku yi yaƙi a hannun Turawan mulkin mallaka, ku samar da 'yancin ƙasarku, ku samar da sunan ƙasarku, ai amalgamation na Northern and Southern Protectorate, a samar da ƙasar ta zama jamhuriya, kawai sai ku zo ku zauna ku zura ido wasu 'yan ta'addar da suke tsirarin da ba su kai wata local government ba su rusa duk wannan abin da kuka yi na ƙasar ku?
A to ba akwai zargi na cewar Turawan yamman ne suke ɗaukar nauyin
Me yasa ba za a daƙile hanyar ba? Ba zai daƙile ba ne ba? Mu ba ƙasa ba ne ba? An yadda an ba mu yanci ba, an yadda yancin kanmu muke ci ba, ba gashin kanmu muke ci ba. Me yasa ba za mu tsaya da kafafunmu ba? Ai
To ai da ɗan gari akan ci gari.
Dan uwa Rano, matsalar mu ta Najeriya matsalar mu ce ta mu ce. Afirka ta ɗan Afirka ce, Najeriya ta ɗan Najeriya ce. Idan kana so kai maganin matsalolin tsaro naka na ƙasar ka, sai ka fara sanin me matsalarka. Ina da tabbacin cewa duk wani wanda Allah ya ɗora wa alhakin tsaron Najeriya, kama tun daga kan Nuhu Ribadu, kama daga Christopher Musa, kama daga shugaban ƙasar da kowa, wallahi ya san matsalar da ƙasar take ciki. Dan an zaɓe shi ne based on merit, cancanta ta kawo shi wannan gurin. Ba siyasa ta kawo su ba. Nuhu Ribadu tsohon ma'aikacin tsaro ne. Christopher Musa tsohon ma'aikacin tsaro ne. Tinubu ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa wanda ya yi ikirarin cewa ya san matsalolin ƙasar har ya kamfen da su kafin ya zama shugaban ƙasa.
Kai ma ka yadda gogaggen ɗan siyasa ne?
Na yadda mana. Na yadda tun ina zama a tun ina zama a garin Lagos na san abubuwa na shi da yawa na siyasa.
Asalin mulkin nasa yanzu baka ga gogewar ba. To yanzu baka ga gogewar ba a aikace?
Gaskiya inda suke gogewar da suna gogewar, kuma suna goge mana hadda, tabbas, ƙwarai da gaske.
Goge Goge hadda
Muna ganin gogewar. Ai goge goge ake. A goge kuma a gogar. Duk wanda yake dan siyasa ya san me nake nufi, za a goge kuma a gogar. Amma ka duba maganar bashi. Tun da ƙasar ta zama jamhuriya, ta zama ƙasa, an taɓa wata gwamnatin da ta lafta mana bashin da wannan ta lafta mana?
To ai dan ɗorewar tattalin arziki ne da kuma inganta rayuwar al'umma.
Nawa kake sayan man fetur?
Litan man yanzu 1,300 da motsi. Ko?
Libya da aka yi yaƙi na ƙasa baki ɗaya, har yanzu sun fi mu arhan man fetur. Ƙasar da muke da mai namu, a haƙo man wai a kai shi waje a tace, kuma wai mu siyo mu kawo ƙasar. Wani irin tunani ne?
To ai matatun ku ba sa aiki ne na gwamnati.
Me yasa ba za a gyara su ba?
Amma ko zamanin gwamnatocin baya ai an sha cire ma kuɗaɗe da ziniyar za a gyara su kuma amma Shikenan sai a ɗora wa kuma Tinubu.
Dan uwa Rano. Dan uwa Rano, kamar yadda na gaya Kamar yadda na gaya maka wannan matsala, dan uwa Rano, tun daga kafa Nigeria, tun daga lokacin ta sami yanci har zuwa yau, mu ne matsalar kanmu da kanmu. Idan muka so mu gyara za mu gyara, idan muka so ba za mu gyara ba za mu gyara ba. Talakawa suna da nasu laifin, masu mulki suna da nasu laifin, malamai suna da nasu laifin, masu dangwalan zaɓe ma suna da nasu laifin. Matsaloli ne wanda duka idan muka cire son zuciya za mu gyara ƙasar mu. Akwai ƙasashen da suka fi mu lalacewa a duniya, yau sun tsaya akan ƙasashen su, ga sanan suna tsayawa da kafafuwansu.
Ka ce malamai ma suna da nasu laifin.
Kowane da matsalarsa.
Me laifin nasu malaman su?
Matsalar shine da yawa daga cikin maluman ba aikin da Allah ya zaɓe su a kai na matsayin su na maluma suke yi ba. Me yasa na faɗi haka? Ta yaya dan zan faɗi gaskiya sai na mata kwaskwarima dan ta gamsar da ɗan siyasar da zan gayawa? Tsoron ɗauri kake yi ko tsoron kamu kake yi? Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
Duk wani abu da zai faru da kai, wallahi sai wanda Allah ya rubuta zai faru da kai, zai faru da kai. A matsayinka na malami, abinda kowa yake expecting a gurinka shine ka faɗi gaskiya tsagwaranta. Wane yayi kuskure, gaya masa ya kuskure, yayi daidai, gaya masa. Me ya kai ka saka rigar jahilai? Mecece rigar jahilai? Bambadanci, zagi, tumasanci da hauka.
A to kuma sai wannan sai a danganta shi da malamai?
Abinda wasu daga cikin yan midiyan suke kenan a matsayin malinta. Ka ji su yau sun kafa hoton wancan ɗan siyasa sun tsine masa, yau sun kafa wancan hoton wancan sun zage shi, wanda ku tarbiyya ce abinda Allah ya wajabta akan ku koyar, saboda kun yi addini, kun yi ɗabi'a.
Amma rawar da malamai ma suka taka ko da wajen zuwan gwamnatin da aka tallata ta a ƙarƙashin tsarin Muslim Muslim. Ko a baya bayan nan an ji jagoran tallata Muslim Muslim, Sheikh Yahaya Jingir, ya ƙara tabbatarwa da yin bayanin dalilin da yasa suka yi wannan. Ba za a kalla a yi musu uzuri ba cewar suna
Dan warano, shi dan adam yana amfani da zahiri ne. Abin da ke cikin zuciyoyinmu wannan na Allah ne. Dama ya kamata a samu malamin addini da kishi akan tsayawa bigiran cewa ai musulmi musulmi. Ni ma ina kan wannan tsarin, amma baya nufin dan musulmi yayi kuskure ka kasa gaya masa saboda shi dan uwanka musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin adalcinsa yana yi wa har shedan, yana yi wa har wanda ba musulmi ba. Dan uwa Rano, menene amfanin musulmi idan ya gaza yin aikin shi na musulunci, sai arne yayi aikin da musulmi ya kamata, ba za ka yi ba masa ba? Wannan fa shine ukhuwa ta musulunci mu da Allah ya dora ma kai. Mu musulmai Allah ya sa mu zamana muna da adalci, shi yasa Allah ya sanya wannan al'umma ta zamana al'umma ce da za ta bada shaida ga sauran al'umman annabawa da za su zo a ranar alkiyama. Saboda menene? Shine sunna ta musulunci, yayi wa kowa adalci, da wanda yayi daidai da wanda bai daidai ba. Me yasa na ce malamai suna da nasu kuskuren? Shine da yawa sun shiga siyasa ne don buƙatar kawunansu, ba don buƙatar al'umma ba. Me yasa na faɗa ka? Lokuta da dama sai ga malami ya ɗauki gaskiya yana mata kwaskwarima, wanda da yawa ya zuba wa malamai da yawa kima irin wannan lokacin. Akwai malumin da har yau ba su yarda cewa wannan gwamnatin akwai inda ta gaza ba. Duk gwamnati wa in ma ta gaza kaso 60 ko 40 ko 50 ko 30, kowace akwai. Amma ana cewa ai al'andaru la yuqas, ai mai rauni ba a sa shi a cikin kisasi, ai ina ne yafi yawa? Kamar yadda magana shugaban kasa da ya faɗa kwanaki ke cewa ai matsalolin Najeriya ga das yayi, duk mun yarda ga das mu kai, amma da me ya kamfen? Da matsalolin ya kamfen. Muka ji, aka yarda, aka amince, aka sa rai a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa cewa zai zo ya kawo canji a waɗannan matsalolin.
A'a, kafin zaɓe fa Hajiya Naja'atu Bala Muhammad ta taɓa faɗin cewar ta zauna da shugaban, ta tambaye shi me kake da shi ga Arewa.
Ya ce babu.
Ya ce ba komai.
Ya ce ba komai.
Kuma kafin ya ci zaɓe sai da ya gaya muku cewar duk zanga-zangar da za ku yi sai ya cire tallafin mai idan.
To dan warano, Dan uwa Rano, me yasa na ce maka muna da matsala da 'yan dangwalan da masu zaɓen da maluman da shugabannin?
Yanzu a ga laifinsa kuwa?
Da yawa wanda suka yi wannan gwamnatin a farko sun yi ta ne saboda kwaɗayin abin duniya. Ba na son kama suna, amma bi rabbil ka'aba na ji wasu daga kunne na wanda manya ne a ƙasar suna cewa ai zai fitar da kuɗi shi za su yi. Ba na buƙatar in kama sunan wani.
Saboda kawai zai fidda kuɗi.
Saboda kawai zai fidda kuɗi lokacin kamfen su karɓa su zuba aljihunsu, ba manufa, su ba manufa, ba su da manufar da za su kawo mutane. Wuce sabon kunya ne a ce kawai kai manufarka shine abin da za a baka ka zuba aljihunka, abin da za a baka kai rayuwa da shi shine. Duk duniya kowa na son kuɗi, amma menene legacy naka da zaka aje bayan kuɗin? Menene zaka bawa al'ummarka a matsayin wani madubi da za su dinga hange suna kalla?
Amma kai ma Abdullahi Amzat da kanka ka faɗi cewar akwai inda yayi daidai, akwai inda ne bai To idan a zaka yi mishi adalci, ina ne zaka jinjina wa gwamnatin nan cewar lalle ta yi rawar gani?
Dole akwai, dan adam ne shi ai. Inda gwamnati ta rawar gani, ni da zan jinjina masa shine guri ne guda ɗaya. Duk da bai zama 100% da wadda gwamnatin baya ta ba, amma dai yayi ƙoƙari. Ka san adalci na rayuwa, in ka ce mutum ya kuskure sai ka ce ya daidai. Shine kamar batun farashi na kayan masarufi da aka buɗe wasu barayi na bodoji ake siyarwa har ya sauko, wanda a gwamnatin baya bata duba yiwuwar cewa ƙasar bata iya tsayawa akan kafarta ta samo kanta kayan abincin ba, ta daɗa bodojin, al'umma suka sha wahala. Misali, da kana sayan tan ɗin shinkafa naira miliyan 4,100,000, shine buhu 600. Gwamnatin baya ta zo ta zabga shi har ya kai naira miliyan kusan 40 da wani abu. An yi ƙoƙari, yanzu an ɗan sassauto da shi ya dawo naira 50,000 da wani abu da sauransu. An yi ƙoƙari.
Amma lokacin da ya hau shi Tinubu, farashin aya yake?
Shine na ce maka farashin ya zo a baya lokacin da yake da wannan tsadar 100,000 da wani abu, yanzu ya kai 50,000 da wani abu, ya yi ƙoƙari. Amma baya ga wannan, ni babu wani abu da zan iya zuwa zan ce maka wai na tsaya wai na gaishe.
Bayan wannan ba abin da za ka jinjina wa gwamnati?
Wallahi babu. In babu, in akwai shi a kawo mini, sai surutai.
Da mutane suke yi.
Amma ba dan baka kusanci gwamnatin bane wata ka ji uzurrukanta ko dalilai ko kuma waɗansu ƙarin ma wasu abubuwan.
Ɗan uwar na ƙasar fa nake. A ƙasar fa nake. I challenge every single damn person da yake behind wannan abun ya zo ya nuna mun project ɗin da ayyukan da aka yi. In banda na ciyo bashi, ni I took advantage, zan taya shi ma tallar gwamnatin. Amma sharaɗi na shine sai ya nuna min dalilin da zan zaɓe ta ta zarce, sai ya nuna min dalilin da zan yi ta, ba dalilin na neman kuɗi ba.
Ga Ko dalili a kusa da kai, yan uwanka a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun kafa ma ƙungiya ta Triple R, sun samu kuma kusanci da shugabannin nan, suna jiyo matsalolin mulki, suna kuma gaya musu matsalolin al'umma. Ba za ka ji dalili daga gurin su kuma har ka samu ƙwarin gwiwa?
Dalilin su duka ba wanda ya gamsar da ni.
Su Triple R ɗin? Me yasa?
Saboda ban so ba su ɗauko hanyar da zan gamsu ba ne ba.
Wace hanya kake tsammanin da ya kamata su
Dan uwar, idan zaka ba mutum tarbiyya ko zaka ba mutum ilimi, a tsari na ɗabi'a abin da kake masa shine, misali, mutum na farko na kalma A ɗan shaye-shaye ne. Mutum na biyu, kalmar ba, successful ɗan kasuwa ne wanda ya samu daraja da kima a rayuwa. Sai ga mutum na kalmar A yana so ya gyara shi. Dan uwa zai rufe shi da matsala ne, dole sai kayi kaza, sai kayi sallah, sai kayi istighfari, sai kai kaza. Haka ya kamata ya masa? Ba za ka yi masa haka ba. Yau in ka zo sai ka bashi ₦20, ka je ka sai abinci, sai ya siya. Gobe ka bashi kuɗi ya canza riga, jibi ka ce zo ka raka ni, sai ka je masallaci, sai ku tsaya ku yi sallah. A haka a ɗabi'ance har ka ɗabi'antar da shi ya ji cewa ba zai iya maka musu ba. Amma kawai sai ka fito sai ka ce ko kuna so ko ba ku so sai kun zaɓi wani, ko kuma ku yi tafiya wani, mu mun gamsu, muna da hujjojin mai kaza kaza. Me yasa ake yin ƙwaƙwalwa, ake yin zuciya? Saboda su tantance maka abubuwan da ya kamata ka yi su nan masu hankali.
To me yasa ai da ka shiga ƙungiyar da wata ilda zaka samu?
Akan me yasa zan shiga bayan ban gamsu da abin da wani yake yi ba?
To ba sai ka je ka zauna da su zaka gamsun ba?
In zauna da su akan me?
Ko sun taba gayyata ka kun zauna suka gaya ma dalilan ka ji baka gamsun ba?
Ko ka gayyace ni ko gayyace ni, dan adam ne da Allah ya ba wa tunani da hankali da fikira irin tawa. Zan iya amfani da wannan in gane me kake yi.
Amma akwai kuma Bahaushe yana cewa gyaran masai sai an shiga daga ciki, wata da ka je kusa da su.
Dan warano, ni ba zan ce maka wasu mutanen bana ƙoƙarin in zauna tare da su abin da ya shafi siyasa, ko in nemi idan wani abu nasu da ya shafo ya danganci aiki nasu zauna da ni mu yi da shi, ba nema na rayuwa, domin dan adam ne ni wanda nake buƙatar ni ma tallafin rayuwa, in gina kaina, in gina yan uwana, in gina wanda Allah ya dora min. Amma nakan ɗauki darajata da kima ta saman abin da zan samu a duniya. A duk lokacin da naga wani abu ta kaddama tana faruwa tsakanin talakan ƙasa da wani wanda Allah ya bawa dama, nakan zo in zauna in ga menene maslaha, wanne ne yafi. Duk inda muka je a duniya, duk matsayin da muka samu, dan waranin mu masoya ne suka kai mu, al'umma ne suka kai mu. Idan har masoyan nan namu suna da ayar tambaya akan wani abu da muka ɗauko muna, yan uwa ne, bai kamata mu yi musu shi ba, domin bayan tiya Bahaushe ce akwai wata cacar. In siyasa ta gushe, da suwa zan kuma ina rayuwa? Waɗannan masoyan, waɗannan mutanen, waɗannan wanda suke ɗaukar waƙoƙina da fina-finai na, suke ɗaukar sunana, suke kai shi inda bai je ba. So ya kamata in zama awsat, muzazzabaina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula, baka nan baka nan, kowa kana gamsar da shi.
Ka zama baina sama'i wal ardi.
Kar ka zama To kar ka zama dungu wanda kawai
Ma'ana dai rayuwar kanka tanga ka fi yarda da ita.
Ita ce rayuwar da duk musulmi ya kamata ya zama kanta, bainal khawf war raja, kana yin nan, kana yin nan gurin.
Amma ba an fi so mutum ya zama kaifi ɗaya ba?
A'a, kaifi ɗaya a gurin gaskiya yake yin sa, ai ba ɓangaren abin da ka san zai taɓa martaba da kima da mutuncinka ba.
Eh, amma kuma ko da zai taɓa ɗin a idan waɗansu, in dai kai ka yarda gaskiya ce, laifi ne idan ka ɗauka?
Idan ka yadda gaskiya ce, sai dai idan gaskiyar bata saba wa cikakken hankalinka, addininka, ɗabi'arka da rayuwarka ba. Dan uwa Rano, ta ya za a zo a ɗauki mutum 10, 30, 20, 40 a kashe, sai in fito midiya sai in ce lafiya lau, ba abin da ya faru?
A ai su ma ba sa cewa lafiya lau ai ba.
Ni ma ban ce maka ai sun ce ba. Cewa ne ta ya za yi, ni ina maka misali ne a kaina, sai in zo in ce lafiya lau.
Bai yi daidai da hankali ba.
To gwamnati ta gaza a nan wurin. Yau akwai mutanen yankin Sabon Birni, mutanen yankin Zamfara, mutanen yankin Goshe a Maiduguri, mutanen Fulka, mutanen gurare da yawa.
Yankunan Maiduguri, yankunan Katsina, yankunan Zamfara, wanda yanda suka ga dare haka suka ga rana, wasu ma sun gudu sun bar mahallansu. Al'umman Najeriya ne su, 'yan Najeriya ne su, 'yan ƙasa ne su. Suna buƙatar a yi musu adalci, a faɗi matsalolinsu, suna buƙatar a musu adalci, a gyara lamarinsu. Ni ɗan siyasa ne kuma entertainment artist ne ni. Ni ba mai cin mutuncin mutane ba ne ko tozarta su. Ni mai faɗa wanda Allah ya ɗora nauyin al'umma a kansu ne cewa su gyara an ce sun kuskure. Dan na ce maka gyara, ni ba makiyinka ba ne, ni masoyinka ne. Wannan shine fa siyasa. Ka gaza, ba za ka iya ba, tafi, wanda zai iya ya zo, shikenan. Shi sa aka yi shekara hurhudu. Amma ta zai zama mulkin zai zama kamar gado?
To su ma ƙungiyar Triple R da nake ma tambaya akan ta, sun faɗi cewar muhimmancin ginshiƙin tafiyar su su riƙa sadar da koken talakawa zuwa ga masu mulki. Hakanan su riƙa jiyo amsoshi daga masu mulki da ya kamata talakawa su sani na ƙoƙarin da ake yi. Suna dawowa suna faɗa. Ko da ta hanyar saƙonni na nishaɗantarwa da kuke.
Masha Allah, na ji daɗin wannan tambayar da kai muni. Ban so mu karkata zuwa wani individual organization ko wani individual person ba, amma da ka faɗi wannan abun, zuwa yanzu akwai wani report da aka fitar na cewa an kai wa gwamnati cewa ta an faɗa mata matsala, an da an yi solving?
A ƙarƙashin ƙungiyar?
Akwai.
To kaga ai ka fi ni kusa da su, da ka tuntuɓe su ai za ka fi ni sanin ansa.
Ya hayya Ta media ake abin ni da kai baki da. Ni fa kamar yadda na gaya maka, I'm not after wata ƙungiya, I'm not after wani individual person, saboda ni a duniya ban da matsala da kowa, but amma ina da matsala da system din. Idan akwai wanda yana jin Idan akwai wanda yana jin To ai ba su suke shugabanta ta ba.
To ka fara zama da su mana. Idan ka ji baka gamsun ba.
Shugabanni na su Abba Kabir Yusuf ne, su Bola Ahmed Tinubu, su Nuhu Ribadu, su Christopher Musa da sauransu, su ne shugabanni na.
Kuma gashi hannunka ba zai kai gurin su ba.
Su ne shugabanni na.
Eh, amma hannunka ba zai kai gurin su ba.
Su ne ya kamata su ne ya kamata su ji kukana.
Su kuma Triple R suna zuwa har gaban
Triple R suna zuwa kusa da su, sun je sun kai musu kukana, na ji ko na al'umma. Me suka gaya musu? Su gaya mun. Shiru suka ce su yi.
To me isa Abdallah Amdaz ba za ka shiga cikin ƙungiyar dan ka ji abubuwan da suke faruwa, in baka gamsu ba daga baya ka fita?
Wallahi bana ƙungiya ne tun asali na. Duk wanda ya san ni ya san bana yi. Ka san me yasa ban ƙungiya? Ni dan adam ne wanda ina ƙaunar kuɗi, ina son su, amma na fi son mutunci na fiye da su.
To ita wannan ƙungiyar kuɗi suka ta sa a gaba, ba mutuncin ba?
Ba haka nake nufi ba. Duk wanda yake siyasa abu biyu yake yi. Yana gina kansa ne, yana ƙoƙarin gina al'umma daidai gwargwadonsa. Tunda ai ba wanda zai ce maka ga shagon Bola Ahmed Tinubu na kasuwa a siyasa, ba wanda zai ce maka na Abba Gida Gida na kasuwa, babu wanda zai ce maka. Duka sun shigo siyasa ne su yi wa ƙasa aiki da al'ummar ƙasa, a biya su albashi, su aje wani legacy, su kafa wani integrity da wata rana za a yi alfahari da su. Haka siyasa kenan ta zama sana'a.
An ba
Tunda har za a baka aiki, a baka albashi. A ƙasar nan ba wanda ba wa albashi. Dan wasu talakan ɗauka suke shugaban ƙasa shi ke biyan kansa. A'a, shi ma albashi ake bashi. Shi ma ma'aikacin ƙasa ne, gwamna ma'aikacin ƙasa ne da albashinsa. Kaga kenan ta zama sana'a. To idan sana'a suke yi, kai mai zuwa ka kafa hoton mutane ka zage su, ka ci mutuncin su, ka tozarta su, ka aibata su, kai me kake?
Shi ma ba sana'ar yake ba?
Dan uwar kai da sana'a yake ko? To kenan ina da zaɓin yi sana'ar da nake so da wanda ba na so.
Eh.
Kaga bai kamata wani ya gaya mun sana'ar da zan ba. Sana'a ce da ta dace da tunaninsa da kwakwalwarsa da hankalinsa, ya ga ita yake so yi, to ya je ya ci gaba da abinsa, Allah ya taimaka. Ni ma in yi wadda nake so.
Idan Triple R ta ɗauki layi na tallata gwamnati, jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Har ƙasa. Sana'a suke yi.
Sai ya zama kai baka gamsu da wannan ba. Ai a cikin Kannywood ɗin kwanan nan akwai waɗanda su ma suka balle yanzu suka fito suka ce su kuma ba za su yi wannan ba, ba za su.
Su ma sana'a su suke yi.
To me yasa ba za ka koma gurin waɗancan ba in tunda baka yarda da waɗannan ba?
Saboda me yasa? Ta yaya zan rayu akan tunanin wani?
A'a, tunda wai ka iya yarda da manufofin Triple R.
Ka gane Hausan.
Da su waɗannan sun sake
Ka gane Hausan ɗan ne. Siyasa baki ɗayanta, yanzu fa na gaya maka cewa sana'a ce. Da duk mai cikakken hankali ya san sana'a siyasa sana'a ce. Me yasa na ce maka siyasa sana'a ce?
Saboda tana ba da aiki.
Wanda ya ritaya daga aikin gwamnati ya zo ya shiga siyasa, za a bashi ofis, a yanka masa albashi, a dinga bashi, ya dinga shiga cikin lamarin al'umma. Siyasa ba bauta ba ce. Ballatana ka ce kana jiran a baka lada yawmul ahad. A duniya ake biyan siyasa.
Amma an ce an fi son a ɗauke ta hanyar hidimtawa al'umma.
Hanyar hidimta al'umma, ta yaya za ka hidimta al'umma? Da kuɗin aljunka?
Ka ebo ka raba musu?
Da kuɗin gwamnatin.
Aha, an baka sana'a.
Na'am.
Kar wani fa ya yaudari kansa, ya ji cewa wai zai aƙida, wai shi ɗan tsagoran aƙida ne a mutu.
Na fahimta. Su ma dai waɗancan da suka ja tunga suka ce ba za su yi ba.
Wallahi sana'a suke yi su ma.
Su ma baka yadda da su.
Su ma ƙiyaye Tinubun sana'a su ce.
Su ma baka yadda da su.
Ƙiyaye gwamnatin APC sana'a su ce. Ni ma ƙin Tinubun da tafiyarsa da ƙin sauran jam'iyyu sana'a ta ce.
Kai ma ka yadda da haka?
Ni ma sana'a ta ce.
Ikon Allah.
Ai.
To ai tunda kun haɗa manufa iri ɗaya.
Me sana'a ta? A ba mu haɗa manufa iri ɗaya su ba.
Tunda kun haɗa A'a, su Sun ce ba za su zaɓi Tinubu ba, su yadda da gwamnatinsa ba.
Ba mu haɗa ba. Wa za su zaɓa?
Sun ce dai su ba sa goyon bayan Ba su faɗi wanda za su zaɓa ba.
Wa za su zaɓa? To sai a jira.
Amma sun ce ba sa goyon Kuma kai ma yanzu irin wannan ra'ayin ne da kai ma To wanne ne da
sai a jira. Sai ba irin shi ba ne ba. Ra'ayina shine duk abin da talaka yake so shi nake so. A ga inda muka bambanta da sauran mutane.
Idan yau talaka ya ce za a yi Tinubu kenan, zaka zo kai Tinubu.
Idan talakan Najeriya ya ji ya gamsu, masoyan Abdallah Amdaz maza da mata suka ji sun gamsu cewa Tinubu ya fi kowane shugaba nagarta da quality da ya kamata ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Abdallah Amdaz bai da wani iko illa ya zaɓi Tinubu don ya faranta wa masoyansa rai.
Oh, wato da mabiyanka za su turo ma saƙonni cewar su fa sun fi son
Amma sai masoya da suke su fa sun fi son in yi Tinubu.
To da za ka yi
Saboda ya samar da tsaro, ya samar da kaza, ƙasa ta kwanta lafiya, hankalin kowa a kwance. To har aljihuna ma zan buɗe yanzu ba wa tafiyar Tinubu dan ayi.
Na'am. Rayuwar Abdullah Amdaz ta masoyansa ce.
Ka ji magana ta gaskiya. Me yasa ta zama ta masoyansa? Su suka taimake ni, ni ba kowan kowa ba ne, ban kai kowan kowa ba a cikin al'umma. Suka zaɓe ni, suka ɗaga ni, suka kai ni inda Allah ya kai ni, ba dan na ba su kuɗi ba, ba dan na fi su wani abu ba, ba dan na fi su a gurin Allah ba, sai dan soyayyar da suke min da aikin da nake yi.
Sai ya kasance a al'umma kana da tasirin da kai kuma zaka iya gano musu daidai, ba lallai su sun gano ba.
In gyara musu.
Eh, to
Sai suka gano ba daidan ba, suka ce mun wannan ba daidai ba ne, sai kuma in zo ina faɗa da su ina cewa daidai ne.
Wataƙila kai ka fi su gano daidai din saboda kusancinka da waɗanda suke mulka.
Irin daidan su na gano, irin wanda suka gano ita na gano. Irin wannan daidan ita suka gano, ni na gano. Sojojinmu na Najeriya effectively har yanzu suna buƙatar ƙarin albashinsu.
A baka ga ƙarin da aka yi musu ba kwanan nan?
A kira mun sojan da aka biya albashin nan, akwai shi a wannan watan.
A'a, to tunda lokacin da aka yi ƙarin ai kaga sai sabon wata.
Eh, an yi shi a rubutu.
To kaga ai sai a jinjina wa gwamnatin ko?
Eh, an yi shi a rubutu, amma an bayar?
Ai sai a jira ƙarshen wata ya zo ko?
An bayar.
Ba sai ƙarshen wata ya ake ba albashi.
Ta yaya za ka ɗauko sojan da ke aikin kare mutuncin ƙasa, yake aikin kare mutuncin al'umma ƙasa, ka ce uniform ɗinsa ma in ya lalace da kuɗinsa zai siya, boot ɗinsa in ya lalace da kuɗinsa zai siya?
Oh, haka sojojin suke yanzu?
Wannan ni ma haka da ji ana faɗa, ka je ka tambaya ka ji.
Oh.
Yau a ƙasar nan tamu, wanda alhakin tsaron yake kansu, da ya kamata a ce suna da albashin da ko cin hancin ₦20 ka ba su a titi ba za su karɓa ba. Yau sojan ƙasar mu in ka je bakin titi, bakin hanya, kana kallon sa, ji za ka yi za ka masa kuka. Ya sacrifice jin daɗin sa, ya sacrifice iyalinsa, ya sacrifice lokacinsa, ya sacrifice duk wata dama ta rayuwarsa, amma ciyaman ɗin local government mai ɗumama kujera ma ya fi shi albashi. Haka ɗan sanda, haka immigration, haka custom. Ɗan banza da ke zaune a majalisa shekara 18 bai iya kawo motion ko guda ba.
Kyautata lafazi dai, a ce dan banza kuma.
To dan banza ne wanda tunda ya iya aikin da aka zaɓe shi. Ai ba sunan wani na kama ba.
Amma dai tunda ka faɗi wurin sana'ar.
Amma gashi Amma gashi yana ɗauka albashin da wanda kullum da ƙarar bindiga yake bacci bai ɗauka, kuma ƙarshe da ya wata ƙaramar magana sai a ce dismiss. Shi yasa na gaya maka dan uwa ka yi haƙuri, ni zafi na akan talakan ƙasa yake, akan al'ummar ƙasa yake. Al'ummar ƙasar nake so, sojojin ƙasar nake so, 'yan sandan ƙasar nake so, 'yan siyasar ƙasar nake so, gwamnonin ƙasar nake so. Wani irin so? Su mutu sadu da Allah salin alin.
Shi yasa kake gaya musu.
Shi yasa nake gaya musu, ko ta ma daɗi ko bata ma daɗi ba, ka je ka rungumi transformer ka fashi, matsalar ka ce. Ni dai na sauke nauyin da Allah ya mun. Ni ba karan kowa ba ne ba, ba wanda ya biya ni dan yi wani haushi.
Oh, da za a biya ka kenan sai ka
Ba na yi ai, shi yasa na ce maka ni ba karan kowa ba ne ai.
To.
Ba a biya na in yi wani haushi, ba a biya na in yabi wani. Halinka ne zai sa in yabe ka.
Kuma yanzu a tafiyar nan baka gano kyakkyawan hali da ya kamata ka yaba ba?
A na gano kyakkyawan hali tunda yana tare da Malam Isa Ali Pantami, na gano kyakkyawan hali.
To.
A.
Pantami.
Eh mana.
Sheikh Ali Pantami na Gombe.
Eh mana, kaga ina Kano kuma ina yabansa a Gombe.
To ai ana ganin ya raba kafa kuma shi ma fuska biyu ce da shi.
A to, fuska biyu, na san zuciyarsa ne. Ni waye zan daga jojin zuciyar mutane?
A'a, ayyukansa na zahiri ake magana.
Ayyukan Pantami na zahiri, yanzu na ɗauki wayata sai na irga maka aikin Pantami akalla 240 da wani abu wanda yayi.
In akwai wanda ya isa, in na faɗi guda ɗaya, zo ya karyata, ya zo ya karyata.
Ba irin waɗannan ayyukan ake magana ba. Alaƙa ta siyasa da motsin siyasa da ake magana. Ya ƙi cin biri, ake ganin wai ya ci dala. Ya ce ya fice daga APC.
Dan uwa Rano, wace jam'iyya?
Da ya koma jam'iyyar PDP, sai ake zargin cewar su Wike da suke wa APC aiki su suka bashi takara domin a yaƙi Jamilu Gwamna.
Dan uwa Rano. Dan uwa Rano, wace irin jam'iyya ce ta zo da basin mi'ara a gabanta wadda in ka cire za a ce ka fita daga addini?
A damu ba magana addini ake ba.
To me yasa ba zan yi rayuwa ta yadda nake so rayuwa ta ba? Ba daga APC, ba daga CPC a koma daga NNPP aka yi CPC ba? Ga PDP aka koma aka yi NDC, aka yi ADC, aka yi wace, da an yi NEPU, PRP, da an yi su a baya. Yan santsi, yan tabo, yan wacece, yan wacece, har yan iska ma an yi a baya. Duk ba siyasa bace ta kawo su? Me ya kawo su? Dan adam, dokar ƙasa ta bashi zaɓin jam'iyyar da yake so ya shiga, ya zaɓi wanda yake so. Idan Pantami a da ya kira PDP jam'iyya alkafir, haka suke cewa ko?
Eh.
Ya kira ta ne lokacin da ta bayyana a gurinsa alkafira, yan ta zama almuslima.
To saboda ya shiga ciki?
Ba dan ya shiga ciki ba ne ba ai.
To me yasa Me yasa yanzu Abdallah Amdaz zai zo ya wanke wannan abin da waɗansu suke ganin cewar ba gaskiya ba ne, kana ƙoƙarin kai ma ka wanke shi kamar yadda shi gaskiya saboda soyayyar da kake wa?
Ita rayuwa adalci. Wallahi ba soyayya bace ba.
To.
Ɗabi'unsa da hanyoyinsa ne suka sa nake yadda masa kamfen. Ni har a yau har a yau, bari an gaya maka wani abu, bari an gaya maka wani abu da baka sani ba.
Ko da za ka yi masa kamfen, kyauta
Har a yau ni da Pantami, mutum da mutum, ba mu taɓa ganin Pantami. Har a yau ni da Pantami akwai intermediate person tsakanin mu ni da shi. Ka san me yasa? Na san mutane da dama wanda Pantami ya nema musu aikin yi, ya ba su aiki a office, wanda wallahi har yau ba su taɓa ganin sa ba. Duk wanda zai fito ya sokan maka Pantami, ko malaman ne ko zuwaye, sai dai ya ce maka abu ɗaya: in an je office ɗinsa, wannan kuɗin talaka da ake sata a bayar, baya bayarwa. Baya bayarwa.
A to kuma
Amma ka je da proposal na aiki wanda ya qualifying a yi, ka je da wata offer da ta nemi wata danganci a nema wani aiki, akwai wanda suke da alhakin wannan. Pantami zai directing ɗin ka je gurin su a nema maka aiki na gwargwadon ikonsa. Kuma har a yau ana wannan abun. Amma a baka kuɗi, a kashe maka zuciya, a kwashi dukiya al'umma a sata a baka, malam baya wannan. Wanda su dama da yawan mutanen mu
Wasu suna zargin cewar shi ma din ya tsoma hannunsa da ta yi a lokacin da yana
A datti. To akwai wanda ya zo daga, akwai wanda yake a cikin al'umma wanda yake a daidai a hidan sirat al-mustaqim ne in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu. Dole duk ɗan adam ɗin da ka bibiye shi yana da laifukansa, yana da kuskurensa.
To tunda ko ya san yayi waɗannan laifukan, ya kamata ya zama mai tsarki ne shi
Dan uwa Abinda muke cewa, ba maganar mai tsarki muke ba. Abinda muke cewa anan shine, wanne ne daidansa tafi yawa da kuskurensa?
To a wurin ka Pantami daidansa tafi yawa fiye da
Wallahi tafi, ayin da ta bayyana a gare ni. Daidansa tafi kuskurensa yawa. Daidansa tafi kuskurensa yawa. Ya dan ka san an cewa da baki baki gwanda dan dama dama. To ni dan dama dama ne, kuma daidai ne, kuma tsaftace tsaftace ne a guri na. Idan akwai wanda ya fi shi haske, a kawo mun shi, a tafa mun shi a hannun dama, sai in canza. Wallahi alazim sai na ba Pantami na koma na bi shi. Dama ai Pantami ba sani ba.
Ai Jamilu gwamnan ana misali da
To sani yayi? Sani ya biya na yi in yi tallasa?
Eh, amma dai A cewa Amma dai kace in aka samu wanda In aka samu wanda ya bi shi, kace ai zaka iya.
Sani ya biya na yi? Kira na yi, aiki ya bani? Ba aiki ya bani ba. Eh, to ai ban gan shi ba ne ba.
Yanzu Jamilu gwamna, ayyukan da ake buga misali na ya samar wa al'umma kamar inda kake
A kawo su na Pantamin, kawo mun su aka yi, na gamsu, na gani da idanuna. Har yanzu zan shiga gidana, zan wuce Maiduguri, sai na tsaya inda na kalli aikin Pantami garin Borno. In wuce in kalla, in ce Allah ya kara malam daraja, in wuce. Kuma har yanzu in zan wuce sai na ji wa'azin malam, in ce Allah ya sa aljanna makoma, sai na ji san siyasa, sai na ji tafsirin sa. Tunda shi ma wancan irin haka ne, a kawo mana gasu sai in yi shi. Ai ni ban da adawa da kowa ta zahiriyar ɗan adam. Kamar yadda na gaya maka a baya, ban kin mutum, ban kin Bola Ahmed Tinubu dan ya kasance Bola Ahmed Tinubu shugabana ne, dole in girmama shi. Ban kin Kashim Shettima dan ya kasance mataimakin shugaban ƙasar Najeriya dan APC, bana kin sa. Ni ban taɓa kin jam'iyya ba. Ni in ka ga na ce mutum bai min ba, ɗabi'unsa ne ba su yi daidai da wanda nake so ba, tsarin sa ne bai min ba. Idan yau da zai canza ya hau tsarin da nake so, da ni za a yi tallasa. Haka nake ba. Ni Abdullahi Faranti ne, a buɗe nake. Wannan shine sunana tun ina yaro ƙarami, a buɗe nake, ba wani munafunci, ƙarya ne.
Yanzu wannan matsalar da aka samu ta rashin daidaito na ra'ayi tsakaninka da wasu abokanan sana'arka a Kano, baka ji cewar zai taɓa wataƙila alaƙar ku, wataƙila ku samu matsala a rabuwa baran baran ba?
Dan warano, idan mutum ya ji a ransa zai rayu da kai a duniya, in dai ba rayuwa bace da ta saba wa Allah, ta saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta saba wa wata ɗabi'a taka, ko a me ce zai baka bashi.
Arzikin a hannun Allah yake, rayuwar a hannun Allah yake, jujjuya lamuran a hannun Allah yake. Duk mutumin da ya ce zai bakka, ka bar shi ya tafi, Allah zai mai maka gurbinsa da wani. Duk kuma mutumin da Allah ya kawo shi gurin ka, ya ji zai mu'amala da kai a yanda kake, a ɗabi'unka, a halayenka, ka riƙe shi hannu biyu ku yi rayuwa tare da shi har Allah ya raba ku. Wallahi dan uwa Rano, bara in kai ma ƙarshe, ba wani ɗan adam da Abdallah Amdaz zai ji a ransa cewa zai rayu da shi ba zai rayu da shi ba a duniya sai shi kansa Abdallah Amdaz. Ka gane me nake nufi? Ni ne idan ba ni yau na faɗi na mutu, to babu rayuwata. Amma wallahi alazim, duk wani ɗan adam da Allah ya arzuta shi a duniya, idan ya ji ba zai iya rayuwa da ni ba, zan takura masa ba. Dama ra'ayin kansa ne yasa zai rayu da ni, ba person din shi ne ya rayuwa da ni ba. Ra'ayin kansa ne yasa zai mu'amala da ni.
Wannan labarin naka sai yake watakil haska kamar saboda ba su jawo ka a jiki sun kira ka ba ne, watakil shi yasa Ka take.
Ko kaɗan wallahi. A ina ma za su gani su jawo na jikin?
A to ba ga waya ba, za a iya kiran ka ka zo kuma ana tare da ka ana
Kana da yaƙinin cewa, dan uwa Rano, akwai wanda zai daga waya ya kira ni bana buƙatar mu'amala da shi ya same ni a waya?
Kamar ya?
Masha Allah, ba magana Triple R kake ba? Wallahi al'azim, alaƙar da nake da ita da Rara ta zumunci, ta mutunci, a cikin wanda suke ƙungiyar har shugabannin ta ba su da ita.
A yanzu haka?
Har gobe.
To bai taba kiran ka ya ma ta yin kuma ka zo ka
Ka bar magana wannan tayi, ina gaya maka wannan ne.
A'a, amma tunda kuna da alaƙa mai kyau, ai ya kyauta ce zai gayyato ka.
Haka wasu daga cikin iyalinsa, musamman kamar Aisha Humaira matarsa, tunda ba abu ba ne da ya shafi batanci, bari an gaya maka wannan. Ina da mutunci da girmamawa da zumuncin da ke da kyau tsakanina da su.
Ta ai wannan zumuncin ya kyauta a ce ka kyautata musu zato wajen kusantar su a cikin wannan aiki.
To kuma Sai in yi tafiyar siyasa saboda zumuncin mu da kai, ko da ta saba wa ra'ayina?
To ba sai ka zauna da su ne zaka ƙara jin?
Ni na gaya maka, dan uwa, ni gogaggen dan siyasa ne wanda yake siyasa dan kansa da al'ummarsa. Duk wanda ya san na sama da shekara 10 ya san ina siyasa tun bana ma bayyanawa. Amma siyasa ta bata shafan mu'amala ta da kai, siyasa ta bata shafan mutuncinka, siyasa ta bata shafar darajar ka. Shi yasa ka bana cin mutuncin wani, ban zagin wani, ban tozarta wani, ban fitowa in zagi wani ko in aibata shi. Ni kawai abin da nake tallar abin da nake yi, kai ma ka tallata naka. In mun yi ni da kai, in ka fi ni hujja ka bige ni, na fi ka hujja na bige ka. Shine kawai abin da na iya. Kuma I'm sure that cewa da yawa daga cikin wanda suke wata siyasa ba su kai ni magoya bayan da in na faɗa wallahi suna ji. Ka san me yasa suke ji? Saboda sun yarda cewa duk abin da zan zo musu da shi, ba zan zo musu da na san zuciyata ko san raina ba. Dan me? Ba wanda ke biya na in yabo wani, ba wanda ke biya na in zagi wani, ba kuma wanda ke biya na in tallata wani.
To baka bani ansa tambayar da na maɗa ba. Kusancin nan da alaƙar da ke tsakaninku bai sa sun kira ka sun ce, "Abdallah, zo mi tafiyar nan" ba?
Dan warano, duk wanda ya zauna da ni ya san ra'ayina. A baya an yi tafiyar siyasa kala kala, haka ma a ciki.
Labarin baya kake ɗauka dai, baka ansa.
Na bayan ai amsar na baka, ka na ciki.
Ai yanzu tambayar ta yanzu ake.
To mutum da ya tambaye ka yake so ya abu tare da kai, sai ya ga sha'awar ko nuna zaka iya. Ni da yawa daga cikin masu yin tafiyar siyasa wallahi sun san ba zan yi ba. Shi yasa ko tunkara ta da maganar ba sa yi.
Saboda haka a taƙaice dai ba su taɓa yi ma yin ka zo ba.
Ka san Wallahi ka san me dalilin da yasa? Akwai ɗabi'a ta ɗan adam da duk mai mutumin da Allah ya riga ya bashi nutsuwa da hankali yakan iya gane ɗabi'ar cewa idan na zo na ce wane zo ya kaza, zai zo ya kaza. Idan wane na ce kare kaza, zai zo ya kaza. Dan waran ni namiji ne, kuma namijin ma ba rago ba. Wallahi alazim, kafin ka bani ₦5 na ba da ₦10. Kafin ka ban sana'ar ₦5 na ba da ₦1000. Ni kullum ka ganni a cikin nema nake. Ban daga waya in kira wani dan matsalar kaina ko dan matsalar iyalina ko dan matsalar gidana. In ga na kira ka, zumunci ne ko gaisuwa ko wani abu. Bil faqat ina nake samu, ya nake rayuwa, baka sani ba. Ka san me yasa? Idan na zama na jajirtacce a kankin kaina, jajirtacce a sana'ata, jajirtacce a ayyukana, na rufe ƙofar ka ɗauko min abin da zai iya wulakantar da mutunci na ka ɗora na kansa. Ka gane abin da nake nufi? Saboda idan ina kai ma kowace shara tawa kana share min, wata rana zaka je ka ajiye ni tsakiyar juji ka ce, "To wannan sharar taka da nake share ma, ni ma yau ga juji na haƙa, share min shi." Na isa in ce ba zan ba?
Wato inda kwaɗayi.
Akwai wulaƙanci. Da kwaɗayi akwai wulaƙanci.
Su sun fahimci cewar ga tsarinka da ɗabi'arka, shi yasa ba tallata maka.
Wallahi da yawa. Da yawa sun san wannan tsarin nawa.
Triple R ba.
Ba ma Triple R ba nake gaya maka. Duk wata ƙungiya da ake ta siyasa, ko a yadda ko a yanzu, da yawa
Sun san ba za ka yi ba, shi yasa suke kin.
Ana cewa ina da taurin kai, ba taurin kai ba ne ba. Wasu su ce wai girman kai, ba girman kai ba ne ba.
Shi girmama kai, Allah ne ya ce wa ɗan adam, kowane ɗan adam ya girmama kansa, ya daraja kanshi. Shi kwaɗayi babu inda yake kai ɗan adam sai wulaƙanta. Ita rayuwa kullum ina faɗa, daga abin da na ji daga malaman mu shine arziki da samun sa da hannunsa a hannun Allah ne. Wani bai baka arziki, wani bai hana maka. Dan Allah ya baka arziki ba yana nufin kafi kowa ba ne. Dan Allah ya hana ka ba yana nufin ka gaza kowa ba ne ba. Amma menene abin da zaka je wa Allah da shi a rayuwarka ta duniya? Shine kyakkyawan mu'amalarka da al'umma, kyakkyawan alaƙarka da Ubangiji, kyakkyawan alaƙarka da iyayenka.
Amma wannan alaƙar da kai magana sai ta tana min alaƙa tsakaninka da abokanan sana'arka a cikin ita wannan masana'anta. Rahotanni sun zo mana yadda aka fara samun tsamin wannan alaƙar daga lokacin da ka zo ka fara bankaɗa da fito da matsalolin da suke cikin ita wannan masana'anta da suka sauka daga tsarin ma shari'ar musulunci. Ban manta ba, har gaban Hizba a lokacin ka je kuma ka yi maganganun da sun tada kura. Wasu ma sun ce a dalilin wannan har daina saka a cikin wasu fina-finai akai. Gaskiya ne?
To sai hana nan ci abinci?
Eh, a'a, baka ansa tambayar ba. Gaskiya ne dalilin wannan har daina saka a fina-finai?
Dan waran ina faɗa wannan magana. Wannan maganar ban so in ba da amsa ba, amma zan ba da wannan amsa guda ɗaya. Maybe ta zama ita ce ta ƙarshe kamar yadda ke faruwa. Dan waran duk wanda yake ji zai rayu da Abdallah Amdaz dan ya sa shi a sana'a ko a fim ko a waƙa ko a harkar siyasa ko ma a menene a duniya. Wallahi wa in ma soyayya ce ta sa shi ya sa ni, wa in ma mu'amala ce, wa in ma iyawa ta biyo, wa in ma wani abu ya gani wanda zan iya masa amfani ya sa ni, ba ni na tilasta shi ba dan ya sai ya ji a ransa cewa zai daina mu'amala da ni, zai daina gaisawa da ni, zai daina komai da ni. To sai in takura shin ce sai yayi da ni, dan warano? Ba zai yi ba. Yau mutumin da zai ce ba zai yi da ni ba, in shiga tashin hankali, in firgice, in dumauce, ka san waye? Ka san waye? Abdallah Amdaz ne.
Oh. Kai da karan kanka.
Abdallah Amdaz yana cewa ya daina yi da ni, ya daina cin abinci, ya daina yin rayuwa, ya daina sa sutura, ya daina duk wani abu da yake yi, to dole zan dumauce. Amma Abdallah Amdaz ya ce zai yi da ni, zai rayuwa da ni, zan rayu. Wanda ya ga
Amdaz wa kansa da kansa yake yi wa rayuwa.
Wa kansa yake wa rayuwa, because la yukallifu Allahu nafsan
Allah
illa wus'aha.
To ansa tambayar ka, ko in ce tambayar da ne maka.
Allah bai dora wa rai nauyin wata rai illa ma ataha, sai abin da ta nemo kanta. Ta ya za a zo dan uwar ne abubuwansa sai Allah Ubangiji sai zo dora mu?
Gaskiya ne a dalilin wannan wasu sun daina saka a cikin fina-finai?
Gaskiya ne mana.
To me ya janyo ta fuskar alakar ku da su a wannan lokacin?
Allah ya saka same su sai ka tambaye su.
A'a, ai tun daga ka ga maciji ai ba.
To ai ba a waya da ni. Ba a waya da ni, ba a gani na sai dai a hanya ko kuma a media. Ta ina zan san laifin da ne wa mutum? Dan warno.
Kenan a dalilin wannan kai ma ka yanke alaka da su.
Na faɗa maka Na faɗa maka wata magana guda ɗaya a baya. Na ce maka duk girman ka, duk matsayin ka, duk isan ka, duk mulkin ka, kowane ne kai. In dai ta zo magana gaskiya, wallahi sai na gaya maka. Domin Allah yana ce mana al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin illa al-muttaqin. Ko me yasa Allah ya faɗa mana haka? Yace abokanai da masoya wanda suka rayu a duniya sai ba su gaya junan su gaskiya ba. Ranar alkiyama Allah ya ce sashen su sashen zai dinga tsine wa ɗaya, tsine wa ɗaya, ɗaya tsine wa ɗaya. Ina tunanin in dai ba na yi kuskure ba da ajizanci na ɗan adam, ina ga ayar haka take. Allah ya ce in ɗayan bai ce wa ɗaya ka ji tsoron Allah ka ba Allah kai kaza kai kaza ba, ranar lahira sai suka tashi gaban Allah. Allah zai ce duk ku haɗa su baki ɗaya ku sa su a wuta. In suka fara wannan zake zaken suka zama wa kansu makiya a ranar lahira. Yanzu shi wanda yanke alaka da ni na gaya masa gaskiya, so yake ni da shi a ranar lahira mu shiga wuta? Ai ni masoyinsa ne wallahi. Kamar yadda nake gaya maka, ni ba wani ɗan adam a duniya da nake gaba da shi sai wanda ya ce yana gaba da ni.
Yanzu matsalolin da ka ringa faɗa a wannan lokacin har zuwa yanzu akwai su suna faruwa a Kano ko an gyara dalilin wannan magana?
To ni ban sani ba.
Shine nace to dalilin wannan kai ma ka yanke alaka da Kano.
Abin da yasa ba yanke alaka ne da Kannywood ba. Kannywood wani platform ne wanda aka kirkire shi, wanda mutane masu baiwa da fikira da basira da yawa suke zuwa su yi wasa, su yi sana'a, su yi zumunci, su yi siyasa, su yi abubuwa, su samu abinci.
Iya waɗanda suka daina saka a fina-finan ka yanke alaka da
Baran gaya maka, ba wanda zai zo Kannywood, ba wanda ya zo harka fim da Kannywood aljihunsa. Kannywood din ita samar da shi, ita ta gina shi, ita ta building ɗinsa duka. Dan wani illa wanda suke elders nan ƙungiyar da su suka samar da ita.
Wanda su kuma sun samar da ita ne dan ƙauna wa matasan, dan ci gaban matasan, dan gina al'ummar, dan ƙoƙarin sana'ar. Ba sun samar da ita ba ne ba dan su bautar da al'umma ko dan wani abu. Mu da muka zo cikin ta, muka ci albarkacin su, muka ci arzikin su, muka ci rayuwar su, kawai dan wani daga cikin ƴaƴansu ko jikokinsu ya ce bai mu'amala da mu, sai mu tafi mu bar irin abin da suka dora ma kai. Yanzu dan mutum ya zo ya ce maka kar ka sha wannan ruwan kwata, zai illatar da kai wa rayuwarka, kawai sai ka daina kula shi, ka daina masa magana? Ba fa cewa aka yi har a baya da ne wannan maganin, dan uwa Rano, ba wanda zai iya kawo maka mutum guda ɗaya wanda na ambaci sunansa. Ba wanda zai Da na ambaci matsaloli, sai na ce maka me?
Amma ka ambaci matsaloli suke tafiya a masana'antar.
Na ce maka wasu.
To, waɗannan matsalolin sun warware zuwa yanzu ko?
Wallahi wasu da yawa sun warware. Wallahi da yawa wasu sun warware.
An daina samun su.
To ai babu ƙofar ne ai.
Kuma a dalilin A dalilin fitar da wannan gaskiyar ne aka samu
Ciwo ne. Dan wani ciwo ne yake damun ka, ka rasa asibitin da zaka je ka sha magani, sai wani likita ya zo duba kai, baka magani ka sha, ka warke. Akwai buƙatar ka ƙara zuwa ka bincike lafiyar ka bayan ka warke? Ni fa duk abin da na yi, na yi shi ne ba don in ci mutuncin wani ba, ba don in tozarta wani ba.
Eh, akan so a bincika.
Sai wani ya ga na yi kuskure a gurinsa ne kuskure, to irin fahimtar da yake nan, ba zan takura shi cewa sai ya gane cewa ya kuskure ba.
Amma fa wasu har kotu suka kai ka a wannan lokacin saboda wannan dalilin.
To da aka yi kotu, ya yi nasara?
To ai kai zaka ba mu labari.
Ni na janye magana a kotun? Ba su suka janye a kotun ba.
Sun gane kafi su gaskiya kenan.
A je kotun mana a lokacin, a je mana. Ai ciki da gaskiya ba na wuka ba ta huda shi wallahi. Wallahi ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Ni tarbiyyar gidan sojoji ne, a gidan sojoji na tashi. Tarbiyyar gidan malamai ne, tarbiyyar gidan masarauta ne.
Dan ba mu misali wasu daga cikin matsalolin
In dai mun faɗi kalma guda ɗaya mun faɗa maka da kake tunanin ta taɓa mutuncinka, ta taɓa martabarka, ta taɓa darajarka, ta taɓa kimar da Allah ya maka, kowa ya kai ni ƙara mana.
Dan ba mu misalin matsaloli guda biyu ko uku da kai magana a kansa a wannan lokacin kuma yanzu sun warware, an samu
Dan warano, na gaya maka wannan kalmar guda ɗaya. Na ce maka I don't want to talk about wannan matsala. Ka san me yasa? Ni ba na jin kunyar media in dai akan gaskiya ta ne. Wani zai ce ai ya waske bai ba da amsa ba. Kawai ban san tattauna matsalar. Me yasa na rufe babin? Duk babin da na rufe shi, na rufe shi a rayuwata. Amma da yawa daga cikin wanda suke rayuwa an buɗe musu ƙofa na idan an musu abu za su je su faɗa, kuma suna faɗa ana gyara musu matsalolinsu. Yanzu fim ya kai kadamin da ya zama business ɗin. Dama abin da nake kwaɗayi kenan, ya zama business, ya zama kasuwanci.
Ai dama can kasuwancin.
A kai, wanda suke kasuwancin da suna kasuwancin. Duk fim ɗin duniya da ka sani, wallahi bai taɓa kaucewa daga abin da na faɗa guda uku nan ba. Duk duniya, ba wai sai Kannywood ba. Kawai mutane ne da akwai wanda ba su da fahimtar rayuwa, ba su da fahimtar tunani. Da ka faɗi magana kamar ni da kai yanzu mun yi aiki da media houses da yawa, akwai abin da ake kira subliminal message. Wanda ya je makaranta ya san wannan. A Hausa suna cewa guga zana ko kakan iya wannan magana. Me kake buƙata? Attention din wanda ya wannan abin, ka je ka maida masa magana kai. Yanzu film akwai sponsors, yan kasuwa masu zuwa su zuba jarinsu. Akwai yan kasuwa masu kawo tallukansu, wanda wannan ci gaban da babu shi. Akwai kayan aiki na zamani. Yanzu zaka zo ka kalli Abubakar Bashir Mai Shadda ka ce baya business? Za ka kalli Aminu Saira ka ce baya business? Za ka kalli Abdul Ahmad Mai Kwashi ka ce baya business? That's what they are doing in their life. Wannan shine business ɗinsu, shine sana'ansu, shine aikinsu. With their blood and sweat suna investing, suna zuba kuɗinsu, ana zuba musu kuɗin.
A wannan tafiyar A wannan tafiyar nan da wasu 'yan shekaru, wannan hange kake yi wa masana'antar shirya fina-finai ta Kano ta fuskar taka wani matsayi a duniya?
Da wasu da yawa. Wallahi matsayin da za ta kai shine nan gaba jahili da mai ƙoƙarin amfani da Kannywood ya ci mutuncin kansa, ya ci mutuncin al'umma, ya tozarta 'yan al'umma, sai ta fi ƙarfinsa. Sai ta zama ta masu ilimi, ta masu hankali, ta masu tunani, ta waɗanda uba ne zai ɗauki ɗansa ya kai shi ya ce ka yi, because ya gamsu cewa sana'a ake yi.
Wato ƙarƙashin wannan lafazi naka kana nufin har yanzu akwai waɗanda suke marasa tunani da yawa a cikin Kannywood?
To duk cikin al'ummar duniya akwai inda zaka shiga ba zaka same su ba? Babu ai. Ai al'umma ce dan warin. Duk inda ka haɗa mutane ɗaya, biyu, uku, sai ka samu mutumin da ke da hankali, sai ka samu mahaukaci, sai ka samu mutumin banza, sai ka samu mutumin kirki. Shi yasa ko a maganganu da ne da mutane suka yi magana, ai na faɗa, ai ban taɓa cewa duka ba, ban taɓa cewa kowa ba, ban taɓa kama suna ba. Shi adalci na rayuwa, idan za ka yi wa mutum shi akan mizanin da yake. Kuma har a yau wallahi ba wani mutum da na taɓa Mu'amala da shi, daga cikin wanda kunne na ya ji cewa na sa ya faɗi maganganu munana a kaina, da wanda ya faɗa min gaba da gaba, duka har yau akwai mutum guda da zai ce maka wai ni da shi muna gaba, ko ina jin haushinsa, ko na gan shi na canza masa fuska.
To yanzu, Excellency, idan na koma da To.
Yanzu bari baka misali kafin rufe. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya Allah bai taɓa yin wata halitta, kyakkyawa halitta, mai addini, mai ɗabi'a, mai tsoron Allah, mai mutunci, mai cikar kamala kamar sa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wasu suka ce masa ƙarya yake, wasu suka ce masa boka, wasu suka ce masa matsafi. Ka taɓa jin inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ni ba boka ba ne? Amma wa yake wanke shi?
Allah.
Allahnsa. So haka rayuwa take. Kullum ina faɗa, idan ka bi diddikin mutum, duk wanda ka gaya wa gaskiya, kar ka damu da abin da zai gaya maka. Zai ci mutuncinka, zai zage ka, zai tozarta ka, wata rana zai fahimta. Baya baya da maganan da ne, wasu sun yi wanda suka fi nawa muni, wasu sun faɗi wanda suka fi nawa zafi, amma da yake yan gaban goshi ne su, yan gaban goshi ne, ana yi da su, ana son su, yan rufe ƙofa ne. Kaji wani ya fito ya yi surutun because Abdallah Amdaz ne. Akwai wanda suka using wannan abin, target din nasu Amdaz din ne. Ciwon zuciyar nasa Amdaz din ne, because Amdaz zai iya acting, zai iya directing, zai iya rubuta film, zai iya kiɗa, zai iya waƙa, zai iya producing, zai iya siyasa, zai iya influencing na social media, zai iya promoting. Sun manta da cewa shekara nawa ka bata a makaranta, shekara nawa ka bata a gurin koya, shekara nawa ka bata a gurin wasu. A kawai damuwansu shine idan ka gusa wani zai taso, wani ma kai contributing a career ɗinsa da 20% da 40% da 30%, amma ya iya kafa hoton ka, ya ci mutuncinka. Wato kamar Allah ne nuna maka wani majigi na masoyanka da makiyanka.
Yanzu a gurguje, lokacin mu ya kusa karewa, in na ƙara dawo da kai salon siyasar ƙasa. Excellency, baka goyon bayan ƙungiyoyin da suke cikin Kano ta fuskar tallatawa ko kuma kalubalantar gwamnatin da take A 2027 wa Abdullah Amdaz zai goyon baya?
Duka baki ɗayansu. Duka baki ɗayansu. Dubu biyu da A wannan zaɓen?
27. Eh.
Har yanzu, har gobe bata tabbata ba, ban gan shi ba, ban ji zan yi ba.
Har yanzu baka gano mai dama dama ba?
Har yanzu wallahi. Kusan duk wanda ya sani yake bibiya ta a siyasa, dama mu yan faɗan ƙarshe ne. Ban warano idan muka gama tattara alƙaluman mu, muka gama tattara abubuwan da ya kamata wanda za mu yi, wallahi za mu yi kundin bala, za mu fito za mu nuna masoyan mu cewa siwa ne. Idan ta bayyana a gare ni cewa Tinubu ya fi kowa nagarta, wallahi Tinubu zan yi. Idan ya bayyana Atiku ya fi kowa, wallahi Atiku zan. Idan ya bayyana Peter Obi ya fi, wallahi Peter Obi zan. Idan ya bayyana Mejo Hamza Al-Mustafa ya fi kowa, wallahi shi zan. Ni manufata Najeriya ce, ni dan Najeriya ne, ban da wani gida ko wata ƙasa da tafi Najeriya.
Kuma zuwa yanzu duk baka ga wannan hasken
Wallahi ban gani ba, saboda ai har yanzu ba wanda ya furubin mini. Saboda haka ranar zaɓe ma in na je gurin zaɓe a rufe ido zan zaɓe.
In dai a haka
Ko ta zama invalid ko ta yi kyau, amma a rufe ido zan haka dangwala, kuma in na tafi ba zan ga wanda na zaɓa ba.
To ai da gara Kenan.
Ka san me dalilin? Ka san me dalilin? Dalilin shine in ne wannan zaɓen a rufe ido, zan yi amfani da wannan abin da ake cewa wanda addini ya kafa mana shine, wace hujja ce addini ya kafa mana shine cewa za ka iya amfani da mushe lokacin da kake tsakanin buƙata. Za ka iya amfani da abin da aka haramta a lokacin da damuwa ta game ka. Ad-daruratu tufihul mahdhurat. Sai ka yi amfani da wannan.
Za ka ji a zuciyarka ka sauke haƙƙi ko ka sauke nauyi na yin zaɓe.
Na sauke nauyi na kaina, amma ban tabbatar da wa na zaɓa.
Amma baka tabbatar da wa kuma ka zaɓa ba.
Me yasa ban tabbatar da wa na zaɓa ba shine saboda ina da shakku akan kowanne. In ƙi yin zaɓen, na ba da dama Na ba da damar cewa na aikata laifi, ban taimaki al'umma yayin da suke neman taimako ba.
Conscious ba zai barka ba.
In yi zaɓen kuma bai gamsar da ni cewa 100% ina da hujjar da zan ba Ubangiji na akan zaɓen ba. Sai in duba wanda ya fi dama dama, sai in zaɓe shi a cikin wayannan 'yan takarar, ko kuma in guntsa ido na ayi canki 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 canka, duk inda hannu ya faɗa.
Ka lalata ƙuri'ar kuma fa?
Shi kenan, ya fi daidai.
Ka ma fi son haka.
Ya fi son hakan. To da ka zaɓi yuyuyu, shara tsintsiya babu tare, tsintsiya babu shara. ba kuma kai asara ƙuri'a ba.
To ga waɗanda suke zama mabiyanka, su wanda sako kake da shi gare su?
Mabiyana shine nan ce musu ku yi haƙuri, ku je ku yi amfani da tunaninku da zuciyarku, ku yi istighfari, ku zaɓi wanda kuke gani ya muku daidai. Ni dai ba zan fito in ce muku ga wanda za ku zaɓa ba.
Amma kuma yau idan ku suka turo maka saƙonni cewa kai kuma ka yi Tinubu, to za ka yi Tinubu?
Insha maka Allahu, ai suna son sa.
A'a.
Kuma ko yanzu na ga wata takarda, na ga wata leta, na ga wani saƙo da ya bayyana ayyukan da Tinubu ya yi, na je na bincike wannan ayyukan, na tabbatar an yi wannan aikin, gobe da ni za a yi tallar Tinubu. Ko da ko wannan tallar Tinubu za ta sa duk layin da na sai an jefe inda dutse.
Kaga Tunda kuna da alaƙa mai kyau da Rarara, yau idan ya kawo maka wannan list ɗin, shikenan zaka je.
Wallahi. Habba malam.
Da kai za mu ganka a gaba gaba wajen Triple R.
Ai ba ma triple R ba, in akwai RRRR so dubu za mu yi ta, saboda mun san dan ƙasa muke, dan al'umma ƙasa muke yi.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shirya ya kasance tare da bakonmu Abdallah Amdaz Excellency, guda ne cikin fitattun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Mun gode ƙwarai da gaske, Abdallah Amdaz. Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode sosai na warano.
Ibrahim Isaac ɗan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.